Mus'ab bin Umair, kuma shugaban gidauniyar Mu'az bin Jabal Foundation, har ila yau daraktan makarantar Al-Faruq Islamic Academy, da sauran huluna da ke kan malam da yawa da lokaci ba zai ba mu dama ambatawa ba. Kuma insha Allahu yau malam zai tattauna akan gudunmawar mata don magance matsalolin da al'umma ke ciki a yau, wanda maudu'i ne mai mahimmancin da ya kamata kowannen mu ya ba da hankali. Kamar yadda aka saba in ana wannan karatun, muna roƙon ɗalibai da su ya zamto sun saurara sun natsu ba tare da yawaita surutu ko maganganu ba. Allah ya amfanar da mu abin da malam zai karantar da mu. Lokaci ya riga ya ja, ba zan ja da tsayi ba. Inda mai tambaya ta samu takarda ta rubuta, wanda a ƙarshen Allah yadda za mu ba malam dama don amsa su. Akan kulla.
Insha Allah. Minti nawa da karanci?
45.
40 ayi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan safiya ta ranar Lahadi. Yau kamar yadda muka sani muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da sha nawa ne, 18 ko? 17 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar yadda ɗan uwana kuma amini na Malam Ibrahim Shehu Giwa ya gabatar, mun haɗu a wannan makaranta ta Shehu Giwa Academy. Kamar yadda aka saba a duk shekara akan shirya irin wannan taro mai albarka don faɗakarwa da tunatar da 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi da yake wannan ƙoƙari na yaɗa wannan alkhairi a ban ƙasa, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Iyayensa guda biyu dukkaninsu suna cikin kabari yanzu haka da muke zaune. Muna tawassuli da Allah a kan azumin da ke bakinmu, Allah ta'ala ya musu rahama. Allah ya sa kabarinsu ya zamto dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Lalle Allah mai iko ne akan haka ko mai iko ne akan komai. Abu na biyu shine wannan maudu'in da malam suka zaɓa, gaskiya maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda na tabbatar zai wahala lokaci makamancin wannan ma ya ba da dama a taɓa dukkan ɓangarorin da kila ya kamata a taɓa ɗin. Sai dai masu iya magana suna cewa a rashin ruwan alola idan aka yi taimama yana wadatarwa. Kafin kuma in fara magana, ina so in ƙara amfani da wannan damar, ina so in ƙara amfani da a kula ne? Na, in ci gaba? Ina so in ɗan yi amfani da damar in ba ku haƙuri na jinkirin da aka samu na zuwa na. Hakan bai faru a bisa son raina ba. Gaskiya tun daga ranar Juma'a da safe kuma kusan ba ni da cikakken lafiya. So bayan asubahi da na sha magani sai na makara gaba ɗaya, bayan da ban yi ba, amma dai wa mata sha'una illa an sha Allahu rabbul alamin. Ina fata ku yi min haƙuri kuma ku yi min uzuri akan wannan, bai faru a bisa son rai ba illa ajizanci irin na ɗan adam. Allah ya fi mana baki ɗaya. Abu na biyu shine shimfiɗa akan maudu'inmu mai matuƙar fa'ida da za mu yi magana a kai, wato gudunmuwar mata wurin warware matsalar al'umma. Kafin mu yi magana akan gudunmuwar, ya kamata a yi magana akan muhimmancin ita kanta ɗiya mace ɗin. Sabili da yana da matuƙar muhimmanci ka san wanda ake neman gudunmuwarsa, shi kuma irin daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi a ban ƙasa. Idan aka ce ana maganan mace, ana maganan wata aba ce mai matuƙar daraja da matsayi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Al'amarin mata al'amari ne wanda Allah ta'ala ya bashi kulawa, ya bashi muhimmanci, irin muhimmancin da da yawa ma a yau Hatta su matan kansu da yawansu wasu ba su gane irin darajar da Allah ya ba su ba. Hakanan wasu mazajen su ma ba su fahimci irin matsayin da Allah ya baiwa mata ba, shi ya sanya ake samu wasu ci bayan da koma baya da wasu matsaloli ɗin. Idan ana maganan mace, ana maganan wata halitta ce wanda Allah ta'ala ya kaddara cewa babu wani namiji da zai iya cin nasara face sai ya jingina da rayuwarta. Duk namijin da bai jingina da rayuwar mace ba, ko kuma ya jingina da rayuwar mace da ba bai dace jingina ba, to tabbas zai samu matsala. Sannan duk irin matsalar da mutum zai shiga, idan ya yi dace da irin mace wadda ta dace, in na ce mace ba ina nufin mata aure kaɗai ba, a cikin wannan akwai iyaye, akwai 'ya'ya, akwai dangi, akwai yayyi da ƙanni. Dukkaninsu suna da gudunmuwan da suke bayarwa. Don na san maudu'in wani zai tunanin kawai mata aure ake nufi. Wannan matsalan ya wuce ga matar aure kaɗai. Abin da nake so mu fara fahimta a farko shine annabin farko da Allah ta'ala ya sanya a doron ƙasa shine Annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala kasantuwan ya san cewan ya kaddara rayuwar Annabi Adam ba za ta cika ba, ta samu kamala, dole sai da ɗiya mace. Haka Allah ta'ala ya halitta wato na Hawwa'u a tare da shi a gidan aljanna. Sannan kuma na biyu, idan kun kalli aljannan ma kanta, Allah madaukin sarki da ya tashi sai da ya ma namiji ƙawa da mace a cikin gidan aljanna, ba ma mace ɗaya ba, ba biyu ba. So da su mata idan suka zamto suna abin da ya kamata, to yawan su ƙarin rahama ne. Shi yasa malamai ma ke cewa duk ko haihuwa ne mutum ga an haifa masa mace, to ko a duniyance ne ya kaddara cewa arziki ya shigo gidansa, sai dai kawai ya haƙuri, ya tattali, ya jira lokaci. Hakanan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da Annabi Adam daga aljanna ya zo ya khalifanci a doron ƙasa, an saukar da Annabi Adam ne don ya zo ya khalifanci a raya doron ƙasa. Domin idan dan laifi ne Allah ya yafe masa laifinsa, da za a bar shi a cikin gidan aljanna. Da haka wasu na cewa Annabi Adam an saukar da shi saboda zunubinsa, ba saboda zunubin Annabi Adam aka saukar da shi doron ƙasa ba. An saukar da shi don ya raya ƙasa ne. Zunubin Allah ya riga ya yafe masa zunubin, ya karɓa. Kuma Allah baya yafe ma mutum sannan ya dawo kuma ya kama shi akan wani abin da ya riga ya yafe. Ko ɗan adam mai karamci baya irin wannan. So don haka lokacin da Allah zai saukar da Annabi Adam doron ƙasa ya zo ya raya sa, sai da aka saukar da shi tare da Hawwa'u suka sauka don su raya ƙasa ɗin, ya zamto an samu abin da ake so. Sannan Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa ma duniya gaba ɗaya ba za a iya samun natsuwa da kwanciyar hankali a cikinta ba sai idan akwai mace a tare da mazaje. Dan ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, a gaba sai ya ce mene? Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Allah maɗaukin sarki ya ce yana daga cikin ayoyinsa da alamominsa ta yanda ya halitta muku wato matanku na aure daga gare ku, ma'ana Hawwa'u daga Adam alaihi salam. Allah ta'ala ce don ku samu natsuwa zuwa gare ta. Sai wannan ke nuna cewa idan babu mace a tare da namiji, to ba zai iya samun natsuwa ba har ya kai ga inda ya kamata, kamar yadda za mu ji gudunmuwar da matan suka bayar a jiya, kuma da irin gudunmuwar da ya dace su ma mata su bayar da shi asalin wato a yau. Daga cikin muhimmancin da musulunci ya ba ɗiya mace, wanda da yawa mutane ba su ankara ba, musamman ma irin turawan yammacin duniya masu ƙiyayya ga addinin musulunci, za ka ji suna sukan musulunci akan magana na gender equality, daidaiton jinsi. Sun manta a musulunci akwai wurare masu girma wanda Allah ta'ala ma ya fifita ɗiya mace akan namiji a wuraren. Daga cikinsu akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah madaukakin sarki ya ce mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne, kuma Allah shi yake halitta abin da ya ga dama. Don haka yana kyautan 'ya'ya mata zalla ga wanda ya ga dama, sannan yana kyautan 'ya'ya maza zalla ga wanda ya ga dama, sannan yana kyautan 'ya'ya maza da mata ya cakuɗa su ga wanda ya ga dama, kamar yadda yake sa wanda ya ga dama kuma ba zai haihu ba.
Dukkanin waɗannan abubuwa da Allah ya yi, Allah ya ce yana sane kuma bisa iko ya yi su, ya yi ma kowa haka ne bisa ga maslahan da ya ga dacewa a wanda ya sanya masa 'ya'ya mazan ko matan ko akasin haka. Saboda haka abin da nake so ku gane a wannan aya shine Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa idan kuka kalli ayan da kyau za ku tarar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ɗiya mace ya fara ambata, don cewa ya habu liman ya sha'u inathan, sannan ya ce wa ya habu liman ya sha'u dhukur. An kawo mace a farko, Ibn al-Qayyim ya ce saboda albarkan da take ɗauke da shi, saboda ita ce makarantar farko na dukkan wani mutum. Hatta annabawan Allah ba su kuɓuta ba daga ya zamto cewa mata ne suka fara rainansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma saboda kulawa ga sanin tasirin mace a rayuwar mutum, da aka zo aure sai da ya shimfiɗa mu maza abu biyu ya ce a kalla a tare da mu, amma mace sai da ya ce a kalli abu huɗu, saboda ita ce rayuwar, ita ce kashin bayan rayuwar gaba ɗaya. To wannan shine abu na farko. Allah ta'ala ya baiwa mace muhimmanci, ya fifita ta akan ɗa namiji a wannan ayan, a wannan babin. Sannan kuma in mun dawo zuwa ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, an tambaye shi cewa wane ne, wani sahabi ya ce wane ne ya fi dacewa in kyautata biyayya na gare shi? Ya ce ba wanda ya dace da wannan matsayi kamar mahaifiyarka. Ya ce to sai wane kuma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ita ɗin dai a karo na biyu. Ya ce bayan nan fa? Ya ce sai ita ɗin, sai da ya faɗi so uku, sannan ya ce sannan sai mahaifinka. To kun ga wannan kulawa ce ga ɗiya mace ko shakka babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa an samu lokacin da wasu sahabbai matansa suka yi musu laifi, wani ya bigi matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce daga yau kar wanda ya ƙara dukan ɗiya mace, kar wanda ya ƙara taɓa ta. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya faɗi wannan, sahabbai ba za su saɓa mishi ba. Kuma a masallaci ya faɗa, kuma matan suna ji. Ana tashi kawai sai mata suka je kuma suka kangare abinsu. La'alla kila mutum ya dawo daga gona ya tarar ba a yi girki ba, a ce mai ta ce a to ni ban da lokaci, bacci nake. In ya faɗa ta ce ka taɓa ni dai in gaya ma annabi. Sai mata suka kangare, suka daina yi ma maza biyayya. Har sai da maza su ma an taru a masallaci wata rana wani ya miƙe ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mata fa sun fi ƙarfin mu, da can mun buge su ka ce mu bari, yanzu kuma gashi nan duk sun rinjaye mu, sai yanda suka ga dama suke da gidajenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, mata kuma suka kasa ƙaryatawa sai Musa. Sai ce to in sun yi ga yanda za a ladabtar da su, yayi bayani akan haka. Duk wannan yana ishara zuwa ga yanda ake girmama mace, ake daraja ta. To sai maganan gudunmuwa. Gudunmuwa tun na farko dai mun fara ambatan ɗaya, shine samun Nana Hawwa, samun ummuna Hawwa'u a tare da Annabi Adam alaihi salam. Samun Hawwa'u a tare da Adam ya nuna cewa gudunmuwar da ta bashi a cikin rayuwarsa ba ƙarama ba ne. Wanda daga cikin gudunmuwar mafi girma shine ta samar da waɗanda suka yi ma Allah tauhidi. Cikinta ya zama jaka ne da aka ajiye waɗanda suka yi tauhidi wa Allah Maɗaukakin sarki, suka kuma zo suka raya tauhidi a doron ƙasa. Domin Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Ta samu daraja ta ba da gudunmuwa na farko inda ta haifi 'ya'yan da suke ma Allah tauhidi. Ta raini 'ya'yan da suka zo ga munan mu kanmu muna daga cikin tsatsansu ne. Kenan wannan yana ishara da cewa har a tashi alkiyama duk musulmin da ya zo yi ma Allah sujada, na Hawwa'u da Annabi Adam suna da ladansa, saboda su ne asalin zuwanmu nan gidan duniya ɗin. Wannan yana daga cikin gudunmuwar da aka samu tun a farkon musulunci. Sannan idan mun gangaro sai mu zo zuwa ga al'ummanmu, tunda ita ce wadda Allah ta'ala ya sanya mana a shari'a cewa mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu inda za a samu samfurin gudunmuwar da mace za ta bayar mafi alkhairi fiye da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya faɗa dangane da shi yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Hakika muna da abun koyi ƙwarai da gaske a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan mutumin da yake fatan dacewa da samun alkhairin da ke gidan duniya da lahira baki ɗaya. Kun sani kuma kun sha karanta islamiyu da sauransu irin gudunmuwar da Nana Khadija ta bayar. Kenan zan kasafta gudunmuwan zuwa gida uku don ya mana sauƙin fahimta da kuma ɗauka. Gudunmuwan mace ta farko da za ta iya bayarwa shine gudunmuwa na ilimi. Wannan ilimin kuma ya shafi na addini, ya shafi na rayuwa, saboda dukkaninsu abokanan tafiya ne kuma ba sa kishiyantan junansu. Amma dai zan je ga na biyu saboda girmamawa ga Nana Khadija, in fara da shi sannan in dawo kan wannan. Duk da ilimi shi ya fi komai daraja, amma dai za mu yi magana akan gudunmuwan mace ta gudun ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci. Shi ma wannan yana daga cikin abin da ke taimakawa wurin warware matsala ta al'umma. Sabili da akwai waɗanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mata 'yan kasuwa ne, kuma sun rinka warware matsalan addini musamman ta fuskar lokacin da ake yaƙi da fatara da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sallan idi, ya gama maza huɗu ba, ya tsallaka wurin mata, ya jingina da kafaɗan Bilal ibn Rabah, ya kalli mata ya ce, ya ma'asharan nisa tasaddaqna, ya ku taron matan musulmi ku yawaita yin sadaka, saboda an nuna mun ku ne mafiya yawa a gidan wuta ranar alkiyama. Wata mayawar Allah ta tashi ta ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya ja mana muka fi yawa a gidan wuta? Ma'ana tana neman yadda za a yi a tsira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, abu biyu ne ya ja kuka fi maza yawa a gidan wuta. Na farko shine takthurna la'na, kuna yawan zagin 'ya'yanku. Da yaro ya yi motsi kaga ɗan banza, ko tir kika ce, wannan kalmar zagi ce ba yabo ba ce. Ko ki ce kai Allah wadaran. To irin waɗannan zagin da mata suke yi ma 'ya'ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imamu Muslim yake cewa yana daga cikin dalilin da ya sa mata suka fi yawa a wuta. Sai dalili na biyu ya ce wa takfurnal ashir, kuna bijirewa mazajenku akan shimfiɗa, ba ku ba su goyon baya. Macen da ke da irin wannan to tana da sifa irin na sifofin matan da suke shiga wuta ranar alkiyama. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce su sadaka, Bilal ya ce haka suka rinka cire awarwaransu da ɗan kunnunsu da gwalagwalai da kuɗi suna zubawa har sai da hannunsa ya kasa ɗauka, ya koma a mayafinsa ake zubawa, sai da suka cika mayafinsa da sadaka a wannan filin. To kaga wannan sadakan nasu ta je ta amfani musulunci ne da musulmi. An amfani da ita ne wurin abin da ya shafi gina addinin musulunci. Sannan ga Nana Khadija radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithi an samu wata rana ƙawayenta dama idan sun shigo gida suna da girmamawa ta musamman a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana maganan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kawo na Khadija a sahun waɗanda za a ce a gwama ko a yi lissafi, saboda ita babu wanda ta zauna tare da ita. Don haka ba za a yi lissafin cewan tsakanin ita da wance ba, don ita har ta koma ga Allah kusan ba wata wanda ta zauna tare da ita a matsayin abokiyar zamanta. Da haka ita duniya ce mai zaman kanta. In za a yi maganan haɗa wata da wata sai dai a yi magana akan sauran, amma Nana Khadija ta riga ta zarra ta tafi, ita kam lissafin ta wannan daban ne a wurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga yadda ta ba rayuwarsa gudunmuwa, gudunmuwar dai da muke magana, wurin warware masa matsalolin da yake fama da su a cikin addini. Don malamai suna cewa daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba ya kalla kafin ya auri na Khadija, akwai gudunmuwarta na dukiya da ya tabbatar cewa dukiyanta zai amfani addinin musulunci. So da wannan malamai suke nuna halascin auren macen da aka ga tana da dukiya kuma dukiyanta zai amfani addini ba tare da an samu tasgaro ko gori ko makamancin wannan ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan lokaci Bayan ta haifa masa 'ya'ya, mafiya yawan 'ya'yan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da suna na Khadija ne ta haife su, in banda mutum ɗaya ko biyu daga cikin sauran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, ƙawayenta suka shigo gida, sai ya ce a tashi a yi musu abinci, a kyautata musu, sai abin da kuka saba ya ɗan motsa muku, wanda ba a zargin ku a kansa idan ba kun saba ma addini ba. Sai hajiya mai ɗakin gabas ta ce, wai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kam in tambaye ka mana. Kai da jin tambayan ka san tambaya ce wadda za a yi ta gaske. Ina kiwon dabbobi, saboda ta san yayi kiwon dabbobi. Da ya zo ya tadda ga wani wuri da yake da ciyawa, ba wanda ya sa dabbobinsa a wurin. Nan kuma ga wani ya yi kiwo, duk ya an tattaka ciyawan an bar saura. Wanne za ka sa naka dabbobin? Ya ce inda ciyawa yake da kyau, nan ai kowa zai sa dabbansa don su ci su ma su ƙoshi. Sai ta ce to ai kamar haka ne, duk matan ka zaurawa ka aure su, ni kaɗai ce budurwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, tunda abin da ta faɗa gaskiya ne. Yan tana rufe baki sai ta ƙara cewa gashi Allah ya canza maka da wanda ta fi Khadija. Sai tashi ya gyara zama. Ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, ko ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, har yau Allah bai canza min da wanda tafi Khadija ba. Me dalili? Gudunmuwar dai wanda muke magana a kai. Ya ce ta so ni a lokacin da kowa ya ƙi ni, sannan ta taimake ni a lokacin da kowa ya guje ni. A nan lokacin ko sannan ne ake gane masoyi na gaskiya, lokacin da baka da shi, ko lokacin da ka faɗa matsala, ko lokacin da kake neman taimako. Duk wanda ya shigo rayuwanka irin wannan lokacin, to su ne irin mutanen da ba a mantawa da su. Ina da wani ɗan uwa wanda Allah ya yi masa ɗaukaka, ya ba shi arziki, ya kuma ɗaukaka matsayinsa a ƙasan nan ma. Muna magana da shi, ya ce min, malam, mutane suna ta zagin iyalina, suna sukanta, ba su da adalci. Ya ce min wallahi ka ga matan nan ba ta wurin. Ya ce ka ganta? Ya ce wallahi ina ga in ana ba da rai zan iya ba ta rayuwana. Na ce mishi me yasa? Ya ce yauwa, dalili shine, ya ce na aure ta ba ni da komai a duniya. Ya ce na aure ta ina jami'a, undergraduate ne ni a lokacin. Ya ce ka san cewan hatta registration wani lokaci yakan gagare ni, baiwar Allah nan ita takan sai da wani kadaranta ko te bige-bige ta bani in biya kuɗin makaranta. Ya ce a haka na gama karatu. Ya ce da na gama karatu nake neman aiki, ina labor market, ina ƙoƙarin yanda zan yi. Ya ce wallahi haka ta karɓi takardana, ta je wurin 'yan uwanta Abuja, ta je gurin wane. Ƙarshe dai aikin da na fara samu a duniya ta hannunta Allah ya ƙaddara. Ya ce duk kusan wani abu da na mallaka daga babu zuwa akwai, ta sanadiyar ta Allah ya kawo su. Ya ce to ta ina ni ko zan zama butulu mara godiyan Allah da zan iya walakanta ta? Ya ce ko karya ce bai dace ni in mata abin nan ba. To amma yanzu Allah ya bani duniya, yan uwa duk sun taso, kowa na ganin ta mallake ne. Ce inda abin da ya fi mallaka ni na ma ba ta kaina. To ku kalli irin wannan, me yasa? Inda cutar da shi ta yi, me kuke tsammanin zai biyo? Inda walakanci ta yi masa a baya sannan ya samu, kuna ga wannan girmamawa zai taho? Ba zai taho ba. Kuma wannan abin ya sa saboda fahimtar junansu da gudunmuwar da ta bashi, wallahi suka samu sauƙin tarbiyyar 'ya'yansu. Ni ɗin nan sai da na je waliman ɗan da suka haifa ya haddace Ƙur'ani, bai wuce shekara 16 a duniya ba, ba su shagala da duniyar ba. Kamar haka na san wanda a kunni na, a gaban idona, matansa ta fito har tsakar gida tana zagin shi, zagi ta uwa ta uba. Wata dattijuwa ta leƙo daga ɗaki ta ce, ke wance baki da hankali ne? Baki san darajar miji ba ne? Buɗan bakinsa sannan ne sai ya kalli dattijuwan, ƙwalla ya zubo masa ido. Ni na ga wannan da idona. Ya ce ƙyale ta ta zage ni, a lokacin da nake ba ta kun ji ta zage ni? Ya ce talauci ne kuma ba yin kaina ba ne, ta yi duk abin da za ta yi, Allah yana ganin abin da take. Ya ce sanda nake da wadata nake ba ta kun ji ta zage ni ne? Ya ce yanzu ban da shi kuma wallahi ba zan sata ba, in za ta iya rayuwa da ni ta rayu, in ba za ta iya ba ta tafi. To yanzu wannan ta ina za a iya samun wani gudunmuwa ta bayar in ba na takaici da bakin ciki a ciki ba? To don haka daga cikin gudunmuwar da mata za su bayar shine ya zamto wato akwai Hanyar da suke bi na kasuwanci, kuma kar su zamto suna kasuwanci irin kasuwanci na 'yan duniya. Menene kasuwanci irin na 'yan duniya? Shine irin kasuwancin farko wanda Allah bai yarda da shi ba. Kar mace ta shiga irin wannan. Batun ai ana samun kuɗi da kaza yanzu da ka motsa miliyoyi ake samu, ki tabbatar halal ne. Sannan abu na biyu, idan Allah ya baki dama na kasuwanci, to ki keɓe ki tsara wani abin da ke ma za ki ɗauki nauyin wani matsala na addini wanda yau inda za ki bar duniya za a iya tuna ki da wannan abin da kike yi da dukiyarki. A cikin ɗaliban nan akwai ɗalibar da na sani a cikin ku take. Wallahi wata 7 kafin Ramadan take fara shirya yadda za ta taimaki masu rauni a cikin watan Ramadana. Akwai watan da za ta siyo gero ne ta aje, wani watan siga, wani watan zobo, wani watan leda, wani watan kaza. Take ce mun, malam, hatta wutan gidanmu na kati ne. Mijina saboda kada in shiga rayuwar shi in takura mai da yawa, idan Ramadana ya zo, kuɗin kati da muke sawa saboda ina amfani da electric stove da sauransu, nakan ƙara mishi kuɗi ya ƙara kuɗin wuta na kati. Ko ya ce a'a, sai in ce mishi dai a'a, kar yau da gobe sai Allah a sa a ciki. To wannan matan mutane nawa ne ta yaye mabakin ciki? Shi yasa malamai suke cewa almar'atu ra'iya fi baitiha da'iya. Ita mace mai kiwo ce, kuma kina cikin gidanki za ki iya ba duniyar musulunci gudunmuwar da wallahi da yawan mazaje za su gaza ba da irin wannan gudunmuwar. Daga ciki wannan yana ciki. Mata nawa ne suke tunanin su haɓaka abin da ya shafi tattalin arzikinsu? Kuma idan kin yi, so nawa kike tunanin cewa za ki zamto rahama ga 'yan uwanki? Ƙungiyoyi da ake na mata da sauransu abubuwa ne masu muhimmanci. Yana da kyau daga cikin irin ƙungiyoyin da mata suke ga za su yi lalurorinsu na 'yan uwansu mata. So nawa ne ake samun matan da ke waiwayan irin wannan? Za ka ga akwai mata suna zama, wancan tana da mota, tana da leshi, tana da kaya masu tsada. Ga wata la'alla ko garin rogo bata iya sawa a cikinta ba yau da safe, kuma tana cakuɗe a cikin mata. So nawa ne mata suka yi tunanin su yi la'akari ga irin waɗannan matan wanda suke cikin garari, su ga su kuma ta ina za su taimaki rayuwarsu? Wata fa da naira 15,000 kaɗai wallahi ka cire ta a matsalar rayuwa. Da 15,000 kaɗai. Matan da ke sai da gawayi ko take toya ƙosai take kuma rayuwa a kansa, in ka bata jarin 15,000 ba ƙaramin jari ka bata ba, kuma da shi zaka ga tana juya. To so nawa ne mata suka yi tunanin cewa wannan kasuwancin da nake yi a duk wata zan cire naira kaza zan ajiye, in ya kai adadi kaza zan taimaki mutum kaza da shi. Wannan yana daga cikin tunanin da ya kamata. Akwai wani bawan Allah da ya zo ya same ni har Alfaruk Islamic Academy shekaran jiya. Dan kasuwa ne sosai, Malam Ibrahim ya san shi, na kira shi a waya na gaya mishi lokacin. Yake faɗa min cewan shi project ɗin da ya shi ne duk abin da ya samu a arzikinsa, yana da shaguna da yawa a garin nan. Ba laifi ba ne ma yana ga mun faɗa saboda wasu su koyi. Wanda ke da Masanawa Plaza ɗin nan na unguwar Sarki, gurin Video Max. Wannan mai plazan ya kira ni a waya, yana wani ma ya roƙa ya ce shi yana tsoron kai magana ban amsa ba. Na ce ba matsala. Yake magana ya ce don Allah yana son wannan Lahadi mai zuwa banda ta yau da muke wannan muhadarar da ku. Ya ce marayu ne guda 100 wanda ya ware ya musu kayan sallah, ya tufata sai ya sa musu abincin da za su gaba ɗaya har Ramadana ya ƙare. Ya ce kuma wallahi da dukiyarsa doka ya sa ma duk shagunan da yake da su tun daga cikin gari har kasuwa, kullum a ajiye mai akalla naira 1,000 na foundation ɗinsa ne na taimakon marayu. To kaga irin wannan abun so ne, ba shi kaɗai ba ne ɗan kasuwa a cikin garinmu. Kuma irin wannan shi ke sa rahaman Allah ta sauka a bayi, shi ke sa ka ga tsaro da sauransu duk sun gyanto. To sau da haka ‘yan uwa mata, wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu daga cikin gudunmuwarku, wanda shine na ce na so in sa shi a na farko, amma saboda maganar na Khadija zai shigo, sai na ga girmamawa shine mu fara gabatar da babba kafin sauran waɗanda za su biyo baya. Allah ka ƙara yadda ga na Khadija, Allah ka saka mata da mafi alkhairi abin da ka saka ma muminai wanda suka taimaki da'awar annabinsu da al'ummansu. Abu na biyu shine gudunmuwa ta fagen ilimi. Babba abin da ke illata mu shine jahilci. Idan akwai jahilci, hayaniya da rikici zai yi yawa.
Ci baya da gidadanci zai yawa a cikin mutane. Al'umman da suke karatu ba sa taɓa zama ɗaya da waɗanda ba sa karatu. Daga cikin kuma waɗanda aka bar su a baya a duniyan karatu akwai 'yan uwanmu mata. Kuma akwai matsaloli waɗanda babu wanda ke iya warware ma mata su ya kyautatu kamar mata ɗin 'yan uwansu. Wannan ilimin kashi biyu ne kamar yadda na faɗa. Na farko shine ilimin addini. Idan mace tana da karatu, to ko shakka babu makaranta ce ita. Namiji zai iya tara ilimi mai tarin yawa, amma wallahi kaga ba wani mai amfana da iliminsa. Amma ga ɗiya mace hakan baya taɓa yiwuwa. Saboda ita mace idan tana da ilimi, mafi ƙaranci shine za ga ta koyar da 'ya'yanta. 'Ya'yanta ba za su zama ɗaya da na wanda ba ta da ilimi ɗin nan ba. Duk ƙoƙarin wanda ba ta da karatu, idan ba ta tsaya ta yi karatu ba, za ka ga ba za ta iya gina 'ya'yanta kamar yadda wadda ta yi karatu za ta iya gina su ba. Za ka ga bambanci mai tarin yawa ƙwarai da gaske. To kuma uwa ita ce makarantar farko da kowane mutum yake samu, matuƙar wannan mutumin ba an halicce shi ne ba tare da haihuwa ba, kamar Annabi Adam da Annabi Isa ma ai yana da mahaifiya na Maryamu. Kuma mun ga gudunmuwar da ta bayar na addu'an da ta fara yi masa tun a lokacin haihuwansa, kuma Allah ya karɓa kuma ya tasiri a cikin rayuwarsa. To wannan shine abu na farko. Ɓangaren ilimi, yana da kyau mace ta san daga cikin gudunmuwar da za ta ba al'umman nan shine ta yi karatun addini. Saboda ita mace fa kaifi biyu take da shi, kuma ba ta da na uku, kuma dole ta ɗayan biyun nan, ko dai ta amfanar ne ko ta cutar. Saboda Allah ya halicci mata da rauni, ya sanya musu rauni, kuma ya sanya musu tasiri a rayuwar wanda ba su ba. So da yawa ita mace duk inda ta zauna za ta yi naso, amma shi namiji ba lallai ba ne ya samu wannan damar. Don haka ya sanya idan mace ta yi karatun addini, kuma mafi muhimmancin karatun da ake so ta yi shine karatun abin da ya shafi tauhidi, ta san Allah, ta san Allah, ta san haƙƙinsa na rububiyya, abin da ake kaɗaita shi da shi a wurin abin da ya shafi halitta, ta yadda shi ke halittawa, shi ke azurtawa, shi ke bayarwa, shi ke karɓa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Saboda akwai matsala in mace bata ɗauki wannan ilimin ba, bata ɗauki wannan tauhidin ba. Abu na farko na illan da za ta iya samu shine yawon gidan bokaye. Mace ko ba za ta gidan boka ita kaɗai ba, sai ka tar da akwai waɗanda suke musharaka a ciki. Kuma daga zuwa gidan bokan nan ne za ta yi nesa da rahamar Allah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taka da kafansa ya je gidan boka ko ya je gidan dan duba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana da sanin cewa ya butulce ma abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ya ce lam tuqbal salatuhu 40 laila, sai an yi kwana 40 mutum na sallah Allah bai karɓi sallan ba, in kuma ya ƙi ya kafirta. To kaga wannan matsala ce wanda rashin karatu shi ke jawo shi. Wanda ya san cewa idan Allah ta'ala shi ke badawa, shi ke kaza, shi ke kaza, ba zai tada hankalinsa a cikin abin da yake ya je neman abin da Allah ke yi wurin ɗan adam ba. To ta ina ne za a samu matsala idan mace ba ta karatun nan ba? Shine ‘ya'ya da al'umman da za ta zauna a ciki, wannan guban zai taso yana so ya shiga cikinsu. Idan kuma ta yi karatun ta tsaya akan tauhidin, to ko shakka babu, ko ta sani ko bata sani ba, tana bayar da gudunmuwa wurin toshe matsalan yaduwar shirka da sabo a cikin al'umma. Sannan na biyu shine ilimi ta fuska abin da ya shafi rayuwa, ilimi ta fuskan musamman kiwon lafiya, ilimi ta fuska abin da ya shafi shi ilimin kansa. Wannan fage ne, wagegen fage ne wanda ba wanda ya fi cancanta da shi kamar ɗiya mace. Da za mu tashi mu tafi asibiti, kafin ka ga namiji ɗaya asibiti sai ka ga mata 10, sai ka ga mata 10. Wannan ba antenatal nake magana ba, asibiti na sosai ka je wurin rashin lafiya, kafin ka ga namiji ɗaya mata kusan 10 za ka gani. To idan aka fara ƙirga guda nawa ne irin ki a cikinsu masu tsoron Allah, waɗanda suke jin cewan ko ba ko sisi ba za su bar 'yar uwanta ta wulaƙanta ba, Aƙalla waɗanda idan 'yar uwansu ta zo ba ta da lafiya za su tarbe ta da kalma mai daɗi, su mata ma'ana guiding and counseling, su duba yadda za su tarbe ta, su sausauta mata azaban da take ciki na ciwo. Nawa ne irinku wanda yau da za ta ga mara lafiya za ta mutu, za ta yi ƙoƙarin laƙana mata kalmar shahada? Ba su da yawa. Nawa ne suke yin wannan likitancin da manufar taimakon al'ummansu ba manufan samun kuɗi ba? Ba su da yawa. Da yawan waɗanda muke da su likitoci, hatta matan, akwai wanda sani kashe aurenta ta yi ta tafi Saudiya aikin likitanci, ta ce ita ya fi mata auren. Yanzu kuma ta dawo tana ta nadama, har waya ta kira tana kuka, yanzu ya za ta yi? Na ce ni ma ban sani ba, ban sani ba, saboda fatawar ai baki yi ta kafin ki tafi ba. Yadda kika tafi ke ce za kika san fatawan hali da kike ciki. Kuma irin wannan ƙarshe na dama mutum zai dawo yana yi. Su kuɗi fa ba su ne arziki ba. Arziki daban, kuɗi daban. Su kuɗi wadata sunansu, amma ba dai arziki ba. Ba su zama arziki sai an yi abin da Allah yake so ta hanyar da ya dace. To nawa ne aka samu? Yawanci matan da ake da su da sun taso sun kai wani matsayi, sai kaga su ma duniya suke nema. Kuma da yawa za ka je ka ga daga cikin wuraren da aka jarrabe ma'abotansa da walakanta mutane, ku yi haƙuri, akwai 'yan sanda da likitoci. Kaɗan kake samu a ciki wanda wani ma in ya gallaza ma mara lafiya baƙan magana sai ya rasa tsakanin ciwon da maganan wanne fi masa zafi. Ba ana samu ko ba a samu? Ana samu, saboda muna jin ƙorafi daga wurin matan da yawa, kuma wani lokaci mukan ji da kunnunmu. To irin wannan damuwar da ake ciki, ke menene manufanki wurin ganin cewa an takaita su? Na ji wani malami na sunna da kunni na yana faɗin wata mata da ta musulunta ta zo tana kuka tana roƙon gafara cewa gynecologist ce, ta ce wallahi da hannunta ta kashe mata 34 wurin haihuwa, matan musulmi. Ta ce wallahi da hannunta ta yi kwasin dalilin da suka mutu. Allah zai iya yafe mata? Ita yanzu bala'in takaicinta ta musulunta, ya za ta yi wurin abin da ya shafi a tsakaninta da Allahu subhanahu wa ta'ala? To kun ga wannan ƙalubale ne wanda ko shakka babu ana buƙatar mata su ba da gudunmuwa a cikinsa, su duba su gani. Idan yau an wayi gari cewa wanda za su iya medicine, zai iya yiwuwa a samu 'yar gidan talaka ce Allah ya bata ƙwaƙwalwa. Mata nawa ne suke da asusun tallafawa waɗanda suka fita da credit 9 a secondary school, 'ya'yan marasa galihu, a ɗauki nauyinsu su je su karanta likitanci? Mata nawa ne? Irin adashin da ake yi saboda a canza kayan ɗaki, so nawa aka yi irin wannan adashin don a tallafi wata mace ta zama abin da za ta zama? Akwai wani babban malaminmu a jihar Zamfara, ba zan ambaci sunansa ba. Muna magana yake cewa wallahi a Abuja yake, ya san lokacin da aka yi wani tsohon shugaban ƙasan da shi ma ba zan ambaci sunansa ba, amma ba musulmi ba ne. Aka kai mishi sunan wata yarinya, aka ce ana so ta tafi wannan police academy ɗin, a nan ake so a ɗauke ta, kuma daga coci aka kai mishi sunan. Daga can gurinsu suka shirya suka ce gashi abin da ake so a yi. Matsalar da aka samu, an rufe portal ɗin ne gaba ɗaya, an gama ɗaukar. Shine aka je ana so a yi amfani da alfarmansa ya ba da dama a sake ɗagawa a buɗe saboda wannan yarinyar ta shiga, sannan sai a yi processing yadda za a yi ta samu wannan aikin ɗan sanda. Da aka kai takardan, yi mamakin yadda suka matsa a kan sai an yi haka. Ya tambaye su me yasa, suka ce daga coci tsarin da suka yo kenan. Shine sai ce to ai idan haka ne ga NNPC ko CBN, ɗaya daga cikin biyun nan, ya ce kwanan nan za a yi, a bar sunanta sai ya bata mukami babba a wurin. Kun san me suka ce? Suka ce a'a, ba wannan suke so ba, abinda aka tarbiyyantar da ita a kai daga cocin aikin ɗan sanda ake so ta yi. To karka tambayi me za ta yi, karka tambaya. Mu kuma fa sai rawan biki da liki, rawan biki da liki, ai ta asharalle, ai ta asharalle, ana gari ba kuɗi, sai biki ya tashi ka rasa ta ina kuɗin suke fitowa. A ƙauye kila wanda ya taimaki mahaifinka ko mahaifiyarka yana nan a raye, kila ma mahaifinka shi ya mai kaciya, yana nan a wahale, amma ana liƙa dala da nerori ana taka su.
Sannan kuma an zo ana magana a ce to ai wallahi gari ya zafi. Wani irin zafi? Ta ina? To wani irin tunani muke da shi? Su ko kaga sun yi wannan abin sun yi nisa. Idan kana so ka farka daga bacci, maƙiyinka kake kallo, maƙiyinka kake kallo. To da haka akwai ƙalubale wanda mata za su bayar ƙwarai da gaske a wurin ilimi. Idan ke kina ga lokaci ya ƙure, to kina da 'ya'ya, ko kina da ɗalibai, ko kina da 'ya'yan makwabta, ko kina da 'ya'yan dangi, a samu a ciki. Sannan lokaci ya da ya kamata mata su farka, su fara samar da irin 'yan uwansu mata da za su wakilce su. Ku gina tsanin da ba dole ba ne ni Umar sai ya zamto ni ne jagoranci aka ci nasara, amma zan iya zama wani tubalin da ni ma za a yi gini da ni. In na ba da na gudunmuwa, a ɗaura wani a kaina, shi ma a ɗaura wani a kan shi, har sai gini ya kai sama an rufe, kowa ya shiga ya huta. Haka sahabbai suka yi. Da yawan sahabbai sun mutu ba su taɓa jin daɗin rayuwa ko ta rana ɗaya ba, irin su Mus'ab bin Umair. Tun da suka shigo har suka koma ga Allah, aiki suke ta yi ma Allah. Ga su can yanzu suna hutawa, Allah ya ce radiyallahu anhu. So da haka kuma wannan yana ciki, Allah ya baku ikon kamantawa. A gurguje kuma a cikin kankanin lokaci, gudunmuwa da mata za su bayar na uku, ɓangarenmu na uku wurin gyara al'umma shine gudunmuwa ta fuskan tarbiyya. Galibi ana amfani da mata wurin lalata tarbiyya cikin sauƙi. Za a iya amfani da namiji a ƙoƙarin lalata tarbiyya, so da yawa ka ga bai tasiri ba. Amma duk rashin tarbiyyar da aka yi amfani da mace wurin ruguza shi, to zai wahala ba a ci nasara ba. Abubuwa biyu idan aka dimfari al'umma da su a matsayin jarabawa, to sun kaga sun tsallake, Allah ne ya taimake su, shine mace da kuɗi. Waɗannan abubuwa biyu suna da matuƙar tasiri a wurin lalatawa ko gina al'umma. Da yawa daga cikin gudunmuwar da mata za su bayar shine gudunmuwa ta tarbiyya. Tarbiyyar nan ta yi wucewan kin haifa ne kike tarbiyya, ko kuma a'a baki haifa ba amma akwai inda za ki iya ba da gudunmuwa. Akwai mata da yawa waɗanda suke da wani abu da ke da ban sha'awa, musamman a cikin irin unguwanninmu da ke tsakanin, musamman ma Badarawa. A wannan babin kam kun yi zarra. A unguwar Dosa ban san wanda suke irin wannan da yankinmu ba, amma a Badarawa akwai 'yan mata da na sani ba su yi aure ba, sun kai kusan su uku ko huɗu, aƙalla na san guda uku a cikinsu. Wallahi aikinsu kawai shine su tattara 'ya'yan marasa galihu, irin yaran da ba sa ko iya zuwa makaranta ɗin nan, wallahi a gida suke yi musu lesson. Na san wacce ma a lungu ne, kaga lungun sai ka yi da ƙyar za ka haɗe numfashi a gurin, amma Allah a nan take tara yaran jama'a, ta koya musu karatu, ta koya musu rubutu, kuma ta yi musu nasiha. Kaga wannan ba ƙaramin gudunmuwa ba ce. Kuma wallahi ban san gaibu ba, amma ku rubuta ku ajiye, a cikin karamcin Allah za ku yi mamakin irin 'ya'yan da ita Allah zai bata. Za ka yi mamaki, saboda duk wanda ya taimaki al'umma Allah baya barin shi haka nan. Nana Khadija radiyallahu anha, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata a tsorace bayan ya ga mala'ika Jibril, ya ce yana tsoron kar ya halaka, ta gaya mishi wasu abubuwa da take tabbatar mai ba zai halaka ba saboda su. Daga ciki ta ce kana ɗaukan nauyin masu rauni, tahmilul kal ko, sannan kana taimakon mata waɗanda suke ba su da mazaje, kakan tausaya musu ka taimake su. Ina ga shi yasa Malami ne Daura shi ma Allah yake taimakonsa. Allah ya ƙara taimakon malamanmu gaba ɗaya. To saboda haka wannan yana ciki gudunmuwanki ta fuskan tarbiyya. Ku kalli mahaifiyan Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yanda ta rinka amfani da ɗanta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira ya zo garin Madina. Ta ce ta so ta kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam kusanci na sosai, saboda ta rinka amfana da duk alkhairin da ke tare da shi. Amma kash, sai ya kasance ita mace ce, tana da limitations, tana da iyaka, akwai inda ba zai yiwu ta bi shi ba balle ta san halin da yake ciki. Ta ce sai Allah ya sa ta yi amfani da lamba shidanta, sai ta ɗauki ɗanta ta kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ɗana Anas, ina so ka taimaka min kawai ya rinka maka hidiman gida, a aike shi ya saƙo, ya wanki, ya guga misali da sauransu, ni dai ya rayu tare da kai.
To da ko ta ɗauke shi ta kai shi, ta ce ina so ya rinka zuwa da safe, da yamma ya dawo gida. Haka take da ya dawo da yamma sai ta zaunar da shi, ta ɗauko biro da takarda, ta ce mene Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji ya faɗa a yau? Misali sai ya ce mata na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi cewa idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku zai iya danna shi a ciki ya cire, domin fiffiken shi ɗaya magani ne ɗaya cuta ne. Kaga wannan hadisi ne. Sai ta rubuta wannan hadisin. In ya je gobe ya dawo me ya faɗa, sai ta rubuta. Sai da aka wayi gari malaman tarihi suke cewa mahaifiyar Anas ta koma jami'a ce gaba ɗaya, babu department inda babu na addini a tare da ita. Idan rikicin al'ada ya cakuɗe ma mata suka rasa yadda za su yi, suna kunyan su yi tambaya, sai a je wurin mahaifiyar Anas bin Malik, ita za ta yi fatawa akan jinin al'ada saboda ɗanta ya kwaso ya kawo mata hadisan duk suna kanta. Haka aka yi. Yanzu gashi ta rasu shekara 1000 da ɗoriya, amma da ka buɗe hadisai sai kai ta cin karo kawai da ita da ɗanta da ita da ɗanta. Sun warware ma al'umma matsala, su kuma Allah ya ɗaukaka darajansu. ‘Yan uwa masu albarka, an nuna min lokaci yayi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ‘yan kalmomi da na faɗa, Allah ta'ala ya sa abin da na faɗa daidai mu yi tarayya ni da ku a cikin lada, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓan harshe a ciki, ina roƙon Allah ta'ala ya yafe min, daga gare ni ne kuma daga shaiɗan ne. Yanda muka haɗu a wannan wuri, Allah ta'ala ya sake haɗa mu a gidan tsira baki ɗaya kamar haka. Wannan makaranta muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, muna tawassuli da dukkan ibadu da muke masa ko duk wata ibada da muka taɓa yi ma Allah a rayuwarmu kuma ya amsa, muna tawassuli Allah ya ɗaukaka darajar wannan makaranta, Allah ya kare ta da karewarsa, kuma ya yi ma shi mai makarantar da dukkan masu koyarwa a cikinsa sakayya da alkhairi ko mai musu jagoranci. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu abubuwan da muka saurara. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye fagen tambayoyi, inda mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayan ba guda ɗaya ba ne, amma dai na farko take cewa shin akramakallah ya halatta aikin soja ko ɗan sanda ga ɗiya mace a musulunci? Na yi tambayar ne saboda gaskiya iyaye ba su menene? Ba iyaye ba su ƙarfafa Both maza da mata ba su ƙarfafa gwiwa daga 'ya'yansu akan wannan matsala.
Both maza da mata. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da wannan tambayan ya danganta ga abin da yake maslaha ga al'umma ɗin. Ina fata mun fahimta. Akwai abubuwan da akwai wuraren da la'alla ba zai yiwu a ce wajibi sai mace ta yi aikin soja ba. La'alla kuma akwai irin wuraren da yin ɗiya mace ɗin shine maslaha ga al'umma da addininsu a wannan gurin. Misali, an wayi gari a wuraren da ake cin zarafin musulmi, ake kashe su, ake tozarta su, ana walakanta su. Kuma akwai matan da suke da ƙarfin halin da an tabbatar da nagartansu, za su iya ba da gudunmuwa wa addini su kuma ba da kariya daga cutarwa ga addini. A irin wannan wurin ba za ka iya haramta musu ba. Zan muku misali guda ɗaya. An yi lokaci a baya wanda a nan Najeriya a garin Maiduguri an wayi gari mata suke jana'izan mazajen sun an kashe musu. Ba namiji ko ɗaya. Mata da kuke gani, mata suke ɗaukan gawa su wanke su haƙa kabari su birne. To a irin wannan wurin za a samu daman da za a ce ne ga mace ita ma za a iya bata bindiga ka ce kar a bata saboda mace ce? Ba za ka faɗi ba. Ba za ka faɗi ba. Tunda duk macen da ta san za a kashe mata ɗan uwa, za a yi kaza, kuma gobe za a dawo a ƙara yi mata haka. To in ta kare kanta, man qutila duna mali, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Saboda irin haka wannan wurin ba za ka zo ka ce to ai akwai tabarruji a cikin aikin soja ba, akwai takhallut, za ta cakuɗi da maza, za ta sa matsatsin kaya. Wannan idan cuta ta zo, ittikafi a khaffu dararaini ja'izun. Idan irtikabu a khaffu dararaini ja'izun. Idan cuta biyu suka haɗu, Sai ɗaya ɗan fi ɗaya sauƙi kuma ba makawa dole sai sun faru, to akan ɗauki wanda ya ɗan fi sauƙin ne. Don haka dai idan akwai wadatarwar maza, to ba buƙatan sai mace ta yi aikin soja. Amma in ya zamto akwai buƙatan matan su yi, to matan ya halasta su yi, saboda ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su Nusaiba duk sojoji ne, da su ake zuwa yaƙi. Ta ce aikinmu shi ne idan an ji ma wani soja cikin sahabbai ciwo, mu likitoci ne. Kun ji wata gudunmuwa ko ta sake shigowa. Mukan ƙona toka na tabarman ciyawa ɗin nan, mukan ƙona mu sama mutum a cikin ciwonsa ya warke, mai tattalinsa ya koma yaƙi. Nurses ne dukansu. Ta ce suna yin haka. Nusaiba ta ce kai, muna aikin likitocin nan, na waiga na ga an kashe sabbai da yawa, an kusan cimma annabi za a kashe shi. Ta ce wallahi duniya ba zai zauna lafiya a kashe annabi ba. Ta ce tuni na ɗauki takobi na shiga filin yaƙi. Aka datse mata hannu, sai da aka sara hannunta ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce da yaƙi ya tsanani, ya ce wallahi an kai matakin da idan na juya dama na Nusaiba kawai nake gani. In wani harin ya zo mai zafi na juya hagu, ya ce wallahi sai tadda Nusaiba ta riga ni kara wannan dukan da ake shirin kawo mani. Kuma bata mutu ba. Annabi sallallahu alaihi kansa sai da ya rasu ya barta. Wani aya da Allah ya nuna a rayuwanta shine wurin da aka sare mata hannu, wallahi in ta shafi mara lafiya duk ciwon da yake ya warke kenan. Haka Allah ya nuna a rayuwarta. Sayyidina Abubakar yana mulki bai samu kwanciyar hankali ba, motsi kaɗan zai ce ina Nusaiba, jama'a wani hali take ciki, karfa mulki ya ja mu mu tozarta al'amarin ta, Allah ya kama mu. Wannan matan darajanta daban yake, me labarinta, ku sanar da ni me take ciki. Tana wani gari ne gefen Madina. Kullum sai aje a ce mata sai na Abubakar na tambayan halin da kike ciki. Sai na Abubakar fa bai da kwanciyar hankali, bai ji halin. Ta ce kai, ku neman min gida a Madina in koma, hankalin shi ya kwanta, ya ci gaba da al'amuran musulmi, ya ƙyale ni ba matsala. Ta koma Madina ta ce to ina lafiya, ka ci gaba da mulki, Allah ya taimake ka. To wannan soja ce. Me ya haifar dalili ya sanya ta yi wannan? So da haka da wannan nasi ba za ka iya haramta kai tsaye ba, musamman ma irin ƙasar da muke zama, wanda in muka yi shiru kuma za a danne mu da yawa, a cutar da mu da yawa. Don haka mace da za ta iya kuma akwai buƙata, ni dai ba zan iya haramtawa ba a bisa waɗannan dalilai. Amma a wurin da akwai wadatuwan maza, to kuma babu wajabcin sai mace ta fito, sai ta koma ta wani yaƙin ta salon ilimi kuma da tarbiyyar 'ya'ya. Allah ya muku albarka.
Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu nata take cewa mafi yawancin mazajen Hausawa ba sa ƙarfafa matayensu wajen sana'o'i da aikin gwamnati. Wani idan matarsa na siyar da misali kayan miya, to fa shi ya samu na bati, ba zai ma bari on her own ta ba da nata gudunmawar ba, sannan kuma ba zai ƙarfafe ta da jari ba. Shin wani kira za a yi ga wannan?
To, kira da za mu yi nau'i biyu ne. Ba za ka iya ma wannan tambayan adalci ba, dole sai ka kalli duka ɓangarori guda biyu. Ta faɗi cewa ko da ke an ji tambayan aiko? Abin da ta yi magana a kai gaskiyanta yana faruwa so da yawan lokaci. Akwai namijin da yana da wadata, amma mace ko ashana wata rana ta ce bari ta taimaka ta siyan mishi, to daga rana ya daina siyan ashana kenan. Tunda har ta iya siyowa, to shi kuma ya zama hannunsa. Akwai wani da ake gaya mun kwana 3 da suka wuce, matansa uku, kwana kafin azumin nan dai kusan sati, matansa uku. Shi wai a ka'idan shi kawai duk gidan da yake a nan zai ce cefa ne, in baya gidan ranar sai dai ku sayan da za ku yi. Ai ko transformer ba ta haka. To akwai waɗanda suke da wannan halin, ko shakka babu akwai. To amma kuma wani lokacin tsakani da Allah laifin kuma wasu matan ne. Su kuma wasu matan an ba su dama sai su kangare. In suka kangare kuma daga nan sai matsala ya ta faruwa. Da haka sai ya zamto kiran da za mu yi kira ne ta ɓangarori duka guda biyu. Na farko za mu fara da su maza. Ko da ya yi magana aikin, ta yi magana aikin gwamnati. Aikin gwamnati wannan ya danganta da irin aikin da ɗiya mace za ta yi. Ni kiran da zan yi, akwai ɓangaren aikin da ni bana goyon bayan mace ta yi su ko namiji ya barta ta yi su. Dukkan aikin da zai tozarta addininta ko ya haifar da zargi ko ya haifar da matsalar lalacewan gidanta na aure.
Ke haƙuri da wannan gida, auren ki ya fi miki. Amma akwai ayyukan da suka dace da ɗiya mace, kuma na gwamnatin ne, kuma tana da gudunmuwa mai yawa da za ta bayar. To shi ma namiji a wannan ɓangaren ya kamata ya haƙuri, ko da wasu haƙoƙin shi za su saraya daga gare ta, to ya haƙuri ya zamto wannan haƙƙin da shi ya rasa, sai ya kalli cewa al'umma ne ya ba gudunmuwa, saboda matarsa tana ba al'umma gudunmuwa mai yawa. Don galibi mata gaskiya sun fi tausayi da taimako. Ni na faɗin wata magana nake cewa da kuɗi a hannun namiji gara a hannun mace. Haka ne? In ka ji Hajiya Baba mai adashi an ce eh. To Allah ya sa dai na yi zubi. To saboda haka ku kalli wannan magana a taƙaice, abin da nake so in ce shine gare mu mu maza bai kamata mu hana mata dama akan abubuwa guda biyu ba. Na sha faɗan wannan, kuma duk wanda ke bibiyan karatuttuka na ya san wannan shine fahimta na ne. Ina da fahimtan cewan a ƙarfafi mata a wuri guda biyu. Na farko a ƙarfafe su a ilimi, na biyu a ƙarfafe su a sana'a. Kuma dalili na shine duk wanda ka gani yana tare da jama'a da mata da sauransu, idan rayuwarsa ta yi nisa, ƙarshe duk ɗawainiyarsa kan matan shi da 'ya'yan shi yake dawowa. Da yawa za ka ga mutumin da ya gina wasu suka zama mutane, amma wallahi idan shekaru suka tafi ko aka samu karayan arziki, to waɗannan matan dai su ne wanda ba yadda suka iya da shi, da daɗi ko ba daɗi su za su ta ɗawainiyan shi. In jinya ne su za su fi kowa wahala, in 'ya'yan ne kuma ba su isa su nesanta kansu da shi ba, da daɗi ko ba daɗi an riga an yi su da shi, an yi su da shi. To idan ya zamto mutum bai gina matansa da 'ya'yansa ba, to ƙarshe za a zo a wayi gari cewan asalin sanda zai nemi taimakonsu su kuma ba za su iya taimakonsa ba. Za a zo a wayi gari an yi haihuwar guzuma, shi ƙarfi ya ƙare, ya yi ritaya ya dawo gida, ko yanzu kasuwan ma bai iya fita, to bai koya ma matarsa da 'ya'yansa sana'an ba, su waye za su riƙe arzikin da ya shekaru yana gina shi? Sannan ba wanda zai tausaya mishi a duk duniya kamar su. Duk tsiyarsu za a zo wurin da ko ransu baya so sai sun taimake shi, ko ransu bai so za ga sai sun taimake shi. To da haka a wannan ɓangaren gaskiya mu maza kuskure ne. Idan mace tana da rauni, sai a duba inda take da rauni a yi maganin wannan, sai a hana ta ta inda take da raunin, amma kar ya hana kuma a buɗe mata ta wani wurin da al'umma su amfana da ita. Yau ko tumatir mace ke siyarwa a cikin gida, wallahi wani na waje na amfana da ita, saboda ba a kanta za ta ɗauko ba, ɗan mashin ne zai kawo kuma za ta biya shi, ya samu abinci. Haka ne ko ba haka ba? Wanda aka zo ko bola ne, tarkacen bolan da ta tara aka kwashe, wanda ya kwashe bolan nan ya samu abinci a jikinta. Duk wanda ke sana'a zaka tadda Allah kaɗai ya san waɗanda suke cin abinci a cikin sana'ar da yake, shi ma bai san wasu daga ciki ba. To saboda haka a koya ma mata sana'a, saboda mata sun yi sana'a kuma sun taimaki addini da sana'arsu. Nana Khadija dai ita ce misalin mu ta farko ta ƙarshe akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da dukiyanta kuma ta taimake shi. Saboda haka mace ko kai ba taimaka ba kai namiji, ‘ya'yanta ba za ta kasa yi musu ba. Ko da kai tana jan haushin kai mata kishiya, ta ce ba za ta yi maka ba, to amma dai ba za ta ba su su haka nan ba. Wata baiwa Allah jiya take magana cewa ai mijinta kaza kaza kaza, tana goyon bayan shi. Sai jiya kuma take ce mun ai malam baka bakin ma dan shi'a ne fa baka sani ba. Na ce a yau wallahi abin da ya faru kenan. Ta zo da tana ta kaza kaza, ni suke ma suka, ni da nake magana ni suke suka. To amma yanzu da ya mata kishiya sai ta kira ni tana neman fatawa, kuma shi tana zagin shi. Na ce to abin da ya sa yau jiya kika zage ni, yau kika zage shi, na gobe ma ba zai tsira ba. To saboda haka wannan yana ciki. Da haka ɓangare na biyu a taƙaice gare ku ko kuma mata. Wasu matan da an ɗaga musu ƙafa ne wallahi sai su wuce iyaka. Sai su wuce iyaka. Ni na san namijin da shekara kusan 8 kenan ya ce ma matansa akwai abin da yake so ta yi ta kai gare shi. A babin kasuwanci yanzu yana so ta fara da kasuwanci ne kafin ta fara aiki. Kuma ta yi lissafin aikin da take nema nawa ne a wata ake biyanta. Ya kai shekara kusan 9 ko 10 yanzu. Ina ganin zai kama kusan 20,000 ne ko duk wata ake bata namanta. Ya yi lissafi ya ce a tashin farko zai aje mata naira miliyan 2 ta riƙe a hannunta nata.
Sannan na biyu zai tunanin kasuwancin da zai gina ta akai. Yanzu dan Allah wannan a irin wancan lokacin ya ƙoƙari ko bai yi ba? Amma wallahi haka ta sa kafa ta shuri. Ni ya kira yana ma complain, ya ce to na hana aikin kuma na hana jarin, in ga abin da zai faru. To kaga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Wasu matan suna sa abin da in suka kafe a kai su kuma suna ga ba za a canza su ba, ba za a sauke su ba. Shi kuma wannan kuskure ne. Su maza kar su hana kuma su ji tsoron Allah. Saboda namiji ba inda yake zalunci ya zauna lahiya lau kamar a gidansa. Ita kuma mace ta sani namiji shugaba ne. Namiji ba wanda wai zaɓi ne a bi shi ko kar a bi shi ba. Matuƙar ba saɓon Allah ya zo da shi ba, wajibi ne a yi masa ɗa'a. Kuma alaman mutuncinki da hankalinki shine biyayya gare shi. To saboda haka wannan dai abun dubawa ne. Abin da nake son ba da shawara na ƙarshe da kirana shine Allah ta'ala ce wa amruhum shura bainahum. Idan kina da sha'awan ki kasuwanci, mijinki bai yarda ba, kar ki tada masa da hayaki da ƙashin ba da ƙayan baya. Ki rinka tuntuɓansa a hankali, kina nuna sheshi. Yanzu abu kaza da za mu yi, kana gada ba zai amfane mu abu kaza ba. Kila in kin yi sa'a bayan wata ɗaya ko shekara 2 ki ga ya karɓa. Ko daga ran da ya ga wani amfanin ya shigo ko ya shiga wata matsala, kika yi mai solving ɗinta, kika ce to yanzu fa da mun yi kaza da duk wannan matsalar ba ita za a yi ba. Wani yana iya saukowa daga wannan. Don haka dai maza su duba su gina 'ya'yansu akan kasuwanci da ilimi. Gaskiya abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Ni ban tsammanin ma a zamanin nan har a samu wanda yake jira sai an faɗakar da shi akan irin wannan ba, saboda abin a fili yake. Su kuma mata su yi ƙoƙari su kiyaye, Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa baki ɗaya.
Na'am, tambaya na ƙarshe, duk da tambayan ta sauka maudu'i, take cewa assalamu alaikum, idan mutum yana karanta Alƙur'ani ya zo wurin da aka rubuta sujjada, dole ne yin sujjadan? In kuma dole ne, akwai wani addu'an da ake yi ne?
To tambayanta na cewa idan mutum ya shuɗe wurin da ake karanta Alƙur'ani wajibi ne yi sujada, ba wajibi ba ne, amma dai an so haka ɗin. Sannan kuma mene ake karantawa a ciki? Akwai addu'o'i guda biyu wanda suna na a cikin Hisnul Muslim. Idan kin duba kowanne kika yi a ciki zai zamto cewan yayi daidai. Ina ga na farkon su ita ce sajada wajhiya lillazi khalaqahu ko wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Da kuma Allahumma ja'alli inda, Allahumma menene farkon? Allahumma ja'al hali indaka, na manta farkonta, amma dai kun duba Hisnul Muslim za ku ga addu'o'in duka suna nan a ciki. Amma batun wajabci babu batun cewa wajibi ne sai an yi sujudin tilawa. Ana kira wannan sujudin tilawa, ba wajibi ba ne, amma sunna ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ɗin, sahabbai suna yi. An dai samu wani lokaci da an karanta mutane za su yi sujada, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce da su ba sai kun yi sujada ba. Ba dan yana hana su sujadan ba, sai dan yana so ya koyar da su cewa ba wajibi ba ne, dan kar wani ya zo ya ga wani bai yi ba ko bai samu daman yi ba ya gan shi a matsayin abin zargi. Ba abin zargi ba ne, sai dai akwai lada mai yawa a cikin wannan sujada, kuma musamman addu'an da ke cikinta ba ƙaramar addu'a ba ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi yana cewa lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujada, da haka ku yawaita addu'a. Kin ga ko ai ba za ki so a ce duk wannan tagomashi da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a ce ke kin rasa shi ba. Don haka dai a kwaɗaitar da mutane akan yin sa, kuma sunna ce, kuma yana da kyau a rinƙa yi. Amma batun wajabci gaskiya ba wajibi ba ne, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da wannan insha Allahu muke zuwa ƙarshen karatun yau. Kada mu manta wannan yana cikin jerin giyar lakcocin da makarantar Shehu Giwa Academy ke kawo muku duk wata Ramadana, kuma a bana muna kawo shi duk ranar Asabar da Lahadi. In Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, muna fata za ku fito da wuri kamar yadda kuka fito yau. Wanda zai zo ya gabatar mana da lecture in Allah ya kai mu, Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, wanda yake tafsiri a masallacin Juma'a na 'yan Lilo Tudun Wada, wato wanda yake gajen Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Kuma ranan shi ma muhadarori biyu yake da shi da nan zai fara. Don haka don Allah a fito da wuri. Malam Umar Shehu Zariya da ya zo ya amfanar da mu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifiyan shi, Allah ya shirya zuri'an shi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sanya mana shi a cikin aljanna.
Ya yi tara mu gaba ɗaya aljanna. Ba mu da kalmomin da za mu yi na godiya, sai dai mu ce jazakumullahu khairan. Akwai SD card na, wato memory card na karatuttukan malam da aka killace su, wato karatuttuka ne daban-daban daban-daban daban da tafsiran da malam ya gabatar da littafai, musamman littafai da suka shafi mata da sauransu, da zai yi kyau a ce kowaccen ku ta mallaka, haka nan ta dinga sanya shi a cikin gidaddajinta. Kuma insha Allahu duk mai son wannan SD card ɗin, ₦2,500 ne kacal. Ana iya a bayar da kuɗin wajen Malama Maimuna. In Allah da duk yawan da ake so za a ansa insha Allahu. Ba wani sanarwa ko da ya rage? To, kuma ana iya kallon wannan karatun insha Allahu a shafin Facebook na Alfaruk Multimedia. Sannan insha Allahu za a saki odiyon ta hannun Malama Maimuna Yahuza Ahmad insha Allahu. Akwai kuma WhatsApp group da malama ta ce sun buɗe ko, don haka duk wacce take buƙatan karatuttukan da ake insha Allahu tana iya ba da lambanta don a sanya ta don a dinga samun waɗannan karatuka. Akwai pejin Umar Shehu Zaria da capital letter, shi ma akwai waɗannan karatuttuka insha Allahu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.